Malamin fassarar mafarki da ya fara fassara shi. Kaga ai mafarki shi ma wani ilimi ne daban, sanin ta'abirin ru'ya ko, wanda Annabi Yusuf alaihi salam yana daga cikin abubuwan da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake bance shi da su, shine sanin ta'abirin ru'ya, sanin fassarar mafarki. Haka Annabi Ibrahimu alaihi salam shi ma daga cikin ilimominsa da yake banta da su, sanin fassarar mafarki, kamar yadda Qur'ani ya hakaita mana wurare da dama ko. To haka dai ilimi ne mai zaman kanshi wanda manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya faɗi usul ɗin ilimin. Usul ɗin shi gashi nan shine wannan hadisin da ya haɗe hadisai guda biyu waje ɗaya, ɗaya hadisi na Imam al-Baihaqi, ɗaya kuma hadisi na Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah. Su ne ar-ru'ya li awwali abir. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mafarki yana ga mutumin da yana daga ga mu'abbir ɗin da ya fara abbara shi. Wa hiya ala rijli da'irin, shi mafarki wani abu ne da yake rijli da'irin, wato da yake misalin shi kamar abin da yake makale a jikin kafar tsuntsu. Yayin da abu yake sakale a jikin kafar tsuntsu, daga tashin farko abin ya surmiyo, ba ya gama surmiyowa kenan ba, ya fice. To daga wannan ficewa kaga ai ba zai koma ba. Yace to mafarki haka yake, ma'ana shi mafarki yana tabbatuwa ne daga inda aka fara fassaran shi na farko. Kayi mafarki, hadisi na gaba zai gaya mana matakan mafarkin ko wasu daga cikin matakan mafarki. Yayin da aka samu mutum yayi ru'uya, yayi mafarki wadda take tana buƙatan ta'abir, da ya zo sai ya samu ƙwararren malamin fassarar mafarki sai ya gaya masa. To manzo Allah sai ya ce abin da wannan ƙwararren malamin fassarar mafarkin ya faɗa, to mafarkin yana tabbata akan wannan. Da zai je wajen wani ya gaya masa saɓanin fassarar da wannan na farkon ya mishi, to mafarkin zai tabbata akan a na farkon ne. An gane hadisin? Saboda haka ar-ru'ya li awwali abir, shi fassaran ru'ya ma'ana mafarki tana tabbata ne ga na farkon da ya fara fassara ta. Shi yasa manzo Allah sallallahu yayi hani lokacin da wani cikin sahabban shi ya zo ya ce mishi, ya rasulullahi, na yi mafarki kaina ya cire. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi dariya, ya dariya, ya murmushi, sai ya ce mishi, sai ya ce me yasa idan shedan ya zo ya gaya muku abu a cikin mafarki za ku zo kuna gaya wa mutane? Kaga kenan a mafarki ma akwai wanda ba baka buƙatar ma sai ka gaya ma wani. A wani hadisi kuma yana cewa sallallahu alaihi wa sallama, kar ka rinka faɗin in kai mafarki mai kyau to ka gaya wa masoyanka, in kai mafarki mara kyau kar ka gaya ma kowa, ba abin da zai cutar da kai in baka gaya ma kowa ba. Saboda me? Saboda mafarki wani abu ne ka bar ka ce shu'umu shu'umi, yana tabbatuwa yayin da aka fassara maka shi, ko dai aka fassara maka shi ta hanyar sanin ilimin mafarkin, ko aka fassara maka shi ta hanyar masu kambun baka ko masu baki wanda in yi magana akan abu yake tabbata. Wannan ne yasa ake ɓoye mafarki mara kyau, ake bayyana mafarki mai kyau. Kuma ko mafarki mai kyau ɗin ma ba a gaya wa mutum sai in masoyi, domin dukkan mafarki komai kyan shi yana iya ƙunsar abu mai kyau, yana iya ƙunsar abu mara kyau, in ba mafarkin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk mafarkin da aka yi shi yana iya juyawa ya zama akasin wannan abin da ka gani. Ala rijlin da'irin, wato yana a bisa kaman kafan tsuntsu ne, yana makale, yayin da ya fice to shikenan ya riga ya fita, ba dama kuma a sake abbara shi tare da wata ibara kuma daban. Ko wa kulla insanin alzamnahu da'irahu fi unuqihi wa nukhrijuhu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura, cewa kowane mutum yana da ɗa'ir ɗinsa, wato yana da memorinsa, yana da wani abu da yake recording fi unuqihi, a cikin unuk ɗinsa. Allah sarki ya makala wa kowane mutum wato memorinsa da ake recording ayyukansa na alkhairi da na sharri. Yayin da wannan memorin ya fice to yana nan, shikenan abin da yake ciki da shi za a masa hisabi ranar tashin alkiyama. Ma'anan dai daga ɗa'ir ɗin kullum insanin azamnahu da'irahu fi unuqihi, haka dai. Ina ganin za mu kwana a nan tunda ya gama shimfiɗan fasalin, yanzu za a fara shiga hadisan da fasalin ya ƙunsa kenan, na ilimomin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin su ta hanyar ilimomi da ma'arifa da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. In Allah ya kai mu rana ita yau sai mu tsaya daga inda muka kwana insha Allah subhanahu wa ta'ala.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم سجل الدنيا في أعيننا وعزم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.